To ya za a yi musulmi ya zagi annabi? Yanzu fa muka ɗauki abin da duk muke gaya wa juna fa, in Allah da zai karɓi magana kowa daga cikin, wallahi da ba musulmi a duniya. A to waɗannan sun ce 'yan ɗariƙa shirka suke, 'yan ɗariƙa sun ce waɗannan maƙiyan annabi ne. To da mai shirka da maƙiyan annabi, ka gaya min wanda zai je gaban Allah a matsayin musulmi. To wai bai kafirta kowa ba? Yasa nake mamakin wani ya ce an kafirta shi. An kowa da za a ɗauki maganarsa, to kowa ya kafirta kowa. Dan kace mutum maƙiyin annabi, ka kafirta shi da ƙari. Domin duk maƙiyin annabi kafiri ne, kuma a cikin kafiran ma ba dukansu ne suke ƙin annabi ba. Tama za ka kalli musulmi ɗan uwanka saboda kuna da saɓani ka ce masa maƙiyin annabi, maƙiyi fa. Kai kuma saboda mutum ya yi abin da gane ka ce mushriki ne, shirka fa. Idan ka ce mutum mushriki fa baka da hujja, to fa kai ne mushrikin. Don wanda ka ce ma mushriki, ka ƙwace masa musulunci, ka ƙwace masa imani, ka ƙwace masa sallah da zakka da haji, ka fitar da shi daga musulunci, ka shigar da shi kafirci, ka hana a yi wanka, a yi masa sallah, a binne shi, a yi masa jana'iza, a raba gadansa, a yi masa addu'a, duk ka kore. Shine mushriki ai. Duk ba mushriki wannan. Ka hada shi shiga Maka da Madina ma. Domin innamal mushrikuna fala yaqrabul masjidal haram bada. To yanzu dan Allah, kalmar da take wurin kwance kwance ya kamata a faɗe ta da wasa? Kafin ka ce wa mutum mushriki, ka yi bincike sosai, ka nutsu. Haka kafin ka ce wa mutum maƙiyin annabi, kai bincike. Idan ka ce wa mutum mushriki ba mushrikin ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin kanka zai dawo. Wanda ya ce ma dan uwansa kafiri kuma ba kafirin ba ne, Annabi ce sai ta koma kansa, sai ka san yadda za ka yi da ita. Wanda ya ce wa mutum maƙiyin annabi kuma ƙarya yake, ba maƙiyin annabi ba ne, shi shine maƙiyin annabi, sai ya je a gaban alƙiyama, ranar alƙiyama. So da ka masa ƙazafi, ka ƙwace masa babban ni'ima. Ba da za dan kuna saɓani da mutum ka kalle ka ce masa maƙi. Ina jin zafin kalmar nan, ka ce wa mutum wai maƙiyin annabi, kuma aka ga yana ta ƙoƙari sai an bi annabi, kuma ka ce ma maƙiyin annabi, shi kuma yana son annabi, ka ce masa mushriki. Waɗannan kalmomin guda biyu kun sani ana faɗa ko? Yawwa. To wanne ne yake da daɗin faɗa? To duk gaskiya ne? Duk mai ɗariƙa mushriki ne? Duk ɗan izala maƙiyin annabi ne? To wanne ne gaskiya a ciki? Kai, wannan hatsari, ana cikin hatsari. Allah na to yanzu kaga kenan inda za a ce eh to abin da yan izala suka faɗa gaskiya ne akan yan ɗariƙa mushrikai ne, abin da yan ɗariƙa suka faɗa kan izala gaskiya ne, maƙiyan annabi ne, to ina musulmi ya rage kuma a duniya? Ba musulmi.
Hakika Sheikh Aminu Daurawa, ka yi matuƙar ƙoƙari a wannan jawabin naka. Ka yi bakin ƙoƙari, ka yi wato balance, ka yi balancing yanda ya dace, ka yi adalci gwargwadon abin da ya kamata a yabe ka. To amma gaskiya Aminu Daurawa, adalci ɗaya ne ka manta ba kai ba. Wannan adalcin kuwa shine ya kamata ka kalla su wane ne suka fara wannan abu. Su wane ne suka fara? Shin 'yan izala ne suka fara kallon 'yan ɗariƙa suka kira su da kafirai, mushrikai, ko kuwa 'yan ɗariƙa ne suka fara kallon 'yan izala suka kira su maƙiya annabi? Abin da ya kamata kai bayani kenan a ƙarshen jawabinka, domin wanda ya farar da mummunan abu shine azzalimi, wanda ya rama bai zama azzalimi ba, bai zama azzalimi ba. A iya bincikenmu, mu dai a iya saninmu, mun san cewa musulmai suna zaune a ƙasar nan lami lafiya. 'Yan ɗariƙa suna zaune da 'yan shi'a da 'yan ƙadiriya da 'yan Tijjaniya da 'yan waye, duka ana zaune a ƙasar nan hankali kwance, ba wanda zai kalli wani ya kafirta shi ko ya kira shi wanda yake bin wani addini wanda ba sahihi ba. Kowa yana girmama fahimtar kowa. Amma tun daga shekarar 1978, shekaran da su Sama'ila Idris da Abubakar Gumi suka tattara a filin ƙwallon garin Jos suka ƙirƙiro wata ƙungiya mai suna Izala, tun daga nan bala'i ya shiga musulunci. Daga lokacin ne musulunci ya san wai a ware masallaci a ce wannan masallacin ba za a bi limamin sallah ba, sai dai masallacin ƙungiya. Wane ba za a ci yankansa ba, wane ba za a bi shi sallah ba, a raba mahauta, a raba makabarta. Duk fa an yi wannan fa, zuwan izala ne fa duk aka fara wannan. Ko kai maƙiyin Allah ne, ka san ɗan ɗariƙa a kullum yana yin la ilaha illallahu sama da 300 kowace rana. Yana yin la ilaha illallahu, yana faɗa sama da 300. Idan ma baka jin na lazimi da yake yi, to ai kana jin na wazifa. Idan ma baka jin na wazifa, kana jin ranar Juma'a yanda suke tattaruwa a masallaci suna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai kanka Aminu Daurawa, akwai bidiyon ka da kake cewa 'yan ɗariƙa su kaɗai ne suke da ƙoƙarin su rufe kasuwancin su ranar Juma'a su je su tattara a masallaci su dinga ambatan Allah. Ku kanku kun yi wannan shaida.
Amma haka 'yan Izala da suka zo suka kalle su suka ce kyallan nan da ake shimfiɗawa wajen ambatan Allah nan shi ake bauta mawa. Shehunnan nan da 'yan ɗariƙa suke bi suna shiryar da su zuwa tafarkin manzon Allah da zikiri, suka ce waɗannan shehunnan bauta musu ake, su ake bauta ma. Suka kafurta su, suka bid'antar da su, suka mushrikantar da su. To yanzu wanda zai zo ya kalle ka kana sallah kana la ilaha illallah, yana ji kullum, ya kalle ka ya kira ka mushriki, ya kira ka arne, ya kira ka kafiri, ya kira ka dan bid'a. Yanzu dan Allah wanne uzuri zaka bashi da ba za ka kira shi maƙiyin annabi ba? Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya gaya mana duk wanda yayi sallah irin tamu, ya ci yankan mu, ya kalli alƙiblan mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to wannan musulmi ne. Sai ka zo ka ce wannan kai baka yadda ba, kafiri ne, mushriki, dan bid'a. Yanzu dan Allah san annabi kake yi? Sannan Izala da muka ce makiya annabi ne, wallahi tallahi ba a karan kanmu kawai don mu yi masa sharri ba ne muka ce makiya annabi. Duk wata daraja da za a nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce annabi yana da kaza ko annabi ya kai kaza, ɗan Izala sai ya rushe wannan matsayin ya ce annabi bai kai ba. Muna annabi ya isa, kuna annabi bai isa ba. Muka ce iyayen annabi yan aljanna ne, kuka ce ƙarya ne, yan kaza ne. Astaghfirullah. Muka ce annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kamar sauran mutane ba, kuka ce ƙarya ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. Muka ce an halicci duniya da abin da ke cikinta ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka ce ƙarya ne, Allah bai halicci duniya da abin da ke cikinta dan manzon Allah. Muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, kuka ce ƙarya ne, annabi bai san gaibu ba. Muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, kuka ce ƙarya ne, annabi bai ga Allah ba. Muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta, kuka ce ƙarya ne, ba shine fiyayyen halitta ba. Muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta, kuka ce ƙarya ne, ba shine farkon halitta ba. Muka ce kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kan annabi Adam har zuwa mahaifansa babu kafiri ba mushriki, kuka ce ƙarya ne, Azara shi ya haifa annabi Ibrahim kuma Azara arne ne. Muka ce muku ba shine mahaifin annabi Ibrahim ba. Sunan mahaifin annabi Ibrahim Tarak, kamar yadda dukkan littattafan sira suka tabbatar, kuka ce a dole ƙarya ne, Azara. Duk wani girma da za mu ɗauka mu ɗora mu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama shi, mu kambama shi, wannan abin sai ya zama matsala a wajen ku yan Izala, sai kun yi inkari kun ƙaryata. Sai kun yi inkari kun ƙaryata. An ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haihuwarsa ta musamman, ya zo da kwalli a idanunsa da yankakken cibi da shayi. Kuka zo kuka ce ƙarya ne, har ma kuka ɗauko misalai munana kuka jingina. Shugabanku ya fito ya ce wannan misalan da wannan malamin naku ya jingina dukkan ku akai kuke. Yanzu dan girman Allah, a haka kai yanzu kana da bakin da in an ce kai maƙiyin annabi ne zaka fito kai inkari? Kuma idan kun ji zafin mun kira ku maƙiya annabi, ku fa kuka fara kiran mu mushrikai masu bautar shehunnai. Kuka ce san annabin nan da muke, kuka ce duk na ƙarya ne. To abin da muke so ku riƙa ganewa, ku kuka fara, wanda ya fara mummunan abu to shine azzalimi, amma wanda ya rama mummunan abu bayan an yi masa to wannan adali ne, mu adalai ne. Me yasa ba mu ce in shi a maƙiyan annabi ba ne? Sun yarda mu masoya annabi ne, mun yarda su ma masoya annabi ne. Me yasa ba mu kalli sauran ƙungiyoyin addini duk mun kira su maƙiya annabin ba? Saboda ba yanda za a yi mu fito mu yabi annabi su ji haushi su nuna ba haka ba, ko mu ce annabi yana da matsayi kaza su zo su ce ƙarya ne. To ku kuka fara. Saboda haka idan kuna jin zafin kiran ku da ake maƙiyan annabi, kamar yadda ka ce kuna jin zafin wannan sunan, to mu ba ma jin zafi da kuke kiran mu ƴan bid'a, mushrikai, kafirai, masu bautar kyalle, masu bautar kaburbura. Sanda kuka fara gaya mana waɗannan sunayen, ku ba ku san muna jin zafi ba. Saboda haka idan ba ka so a zungure ka, kaka zunguri wani. Amma tunda kuka shuka tsiyar, kuka fara, yaranku kuma suna ci gaba da yi, to dole haka nan za ku toshe kunnenku in ba ku so ku ji. Amma dole sai mun fito mun faɗa. In mun faɗi girman annabi, kun zo kun ce ƙarya ne, annabi bai da wannan girman, dole za mu tuhume ku da ƙin annabi. Saboda in ba ƙin annabi ba, ba yanda za a yi a yabi annabi, a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ya zame maka baƙin ciki a zuciya, wallahi ƙin annabi ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
What if I told you there is a way to buy data, airtime, and pay your bills without stress and at cheaper rates?
Yes, it is real. With Director Tech, you can instantly buy affordable data, recharge airtime for all networks, subscribe to DSTV and other cable TV, and even get exams feel like WAEC and NECO, all in one powerful app. No stress, no delay, just fast and reliable services every time. It is available on Play Store and Apple Store right now. Download Director Tech today and start saving more while spending less. For support, 091 63 66 5149. Director Tech, the best powerful app in town.